Birnin Gayu, littafi na 12. To alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama. Godiya ta tabbata ga Allah wadda shi ne na farko kafin kowa ba da farko ba, na ƙarshe bayan ƙarewar kowa da komai ba da ƙarewa ba. Boyayye ba dan baya nan ba, sai dan ba ma iya riskarsa, masanin komai da kowa na sammai da ƙasai. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta, shugaban jagoran masu tarbiyya har a naɗe duniya. Na lura cewa idan zaman mutane ya yi daɗi da kyau a tsakaninsu da junansu, babu shakka za ka tarar mutanen nan masu hankali ne kuma suna da halayya na gari. Haka zalika idan zaman ya ɓaci, babu shakka za a ce halayyarsu ta gurɓata. Kula da yanayin da ake ciki da yadda ya kamata mutane su zauna lafiya a wajen halayya shi ake kira tarbiyya. Birnin Gayu, littafi na 12, littafi ne da yake yi wa mutane hannunka mai sanda na al'amuran da suke gudanarwa na yau da kullum da kuma rayuwa cikin nishaɗantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa. Don haka sai mu yi hattara. A ƙarshe ina mai miƙa godiyata ga iyayena bisa tarbiyya da kulawa da suka bani, wadda na samu daga gare su, domin karatun da nake ma wani ɓangare ne na kulawa da kuma sakamakon aikinsu. Allah ya fi ni yabawa da yadda kuka kula da ni, saboda ‘ya'ya amana suke a gare ku iyaye. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi iyayena, duniya da lahira baki ɗaya. Amin summa amin. Allah ya tabbatar da digadiganmu a cikin aljanna. Masu sauraro, ko in ce masoya, ina godiya. Allah ya yi wa zuri'ar al'ummar Annabi Muhammadu albarka. Amin summa amin. Rubuta wannan littafi ya samu ne daga Sa'adatu Waziri Gombe. Ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi nake cewa kada fa ku manta. Muna tare ne a cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 1 da na 2. Haka zalika labarin Birnin Gayu ƙirƙira ne tun an ƙirƙirar labari, tun ma ba labari irin na zube ba. Labari wani abu ce da take kulluwa daga zarurruka masu kishiyantar juna ta fuskar halayya da ɗabi'u waɗanda suka sha bamban daga wannan mutum zuwa wancan mutum, daga wannan gida zuwa wancan gida, daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan ƙabila zuwa wancan ƙabila, daga wannan al'umma zuwa wancan al'umma. To don haka idan wani hali da ke cikin wannan labari na wani ya yi kamanceceniya da naki ko nata ko nashi ko naku, to arashi ne aka samu. Kamar yadda na cikin labarin nan ba zai ce wani mutum da yake wajen labarin nan ya kwaikwayi halinsa ba, haka na waje ba zai ce na ciki ya kwaikwayi nashi ba. Idan aka samu kamanceceniya, kawai yanayi ne. Mu garzaya zuwa cikin labarin Birnin Gayu domin jin yadda zai kasance, domin kowane ɗan adam tauyayye yake ba cikakke ba. To don haka kun ga kenan zan iya yin daidai, za ka iya yin daidai, za ki iya yin ba daidai ba, za ki iya yin daidai. Haka zalika za mu iya yin kuskure dukanmu. Ɗan adam dole zai yi kuskure, Allah shi kaɗai ne yake ɓanta da siffar cika. Don haka labari ma zai iya yi miki daidai, ya iya yi maka daidai, zai iya zama bai daidai da ra'ayin mai sauraro ba, zai iya kuma akasin haka. Idan aka samu ɗayan biyun nan, to ba fa daga makarancin ko kuma marubuciyar ba ne, a'a, daga waɗanda labarin ya shafa a ciki ne. Don haka idan kun tashi ƙorafi ko suka, to ku yi ga wanda abin ya shafa, ba wai ga makarancin ko marubuciyar ba. Mu garzaya cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 12, domin jin yadda za ta kaya. Na yi gaba sai kun zo. Na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi na 11 ba, to za mu ɗora kawai. Sai dai kawai in ce Allah ya sa mu dace, ya ba mu iko na aiki da abin da ke daidai, wanda kuma muka yi shi a bisa kuskure ya yafe mana.
Dadi, bari in je in kira ta. A'a, dakata Ibrahim, in dai anan take zan je da kaina. Tare suka fita. A littafi da ya gabata, littafin Birnin Gayu, littafi na 1 da 1, wato 11 nan muka kwana. To a halin yanzu cikin littafi na 1 da 2 za mu ɗora. Dida na kwance tana kuka, ta ji hayaniyar jama'a. Momi ta shigo ta kira ta. Inna ko tuni jikinta ya haurawa, tana tunanin lafiya ko mai Birnin Gayu da kansa a gabanta. Hakan ne ya firgita ta, mutumin da bata taɓa tunanin za ta gan shi a gabanta ba, duk da tana cikin gidansa tana rayuwa. Zo Dida, Alhaji na son magana da ke. Momi sai ta faɗi haka tana ƙoƙarin jawo ta zuwa gaban Daɗi. Ya kalle ta ce, ke ce Dida? Ta girgiza masa kai alamar eh. Wace ce ke da har zaki ɓata wa ɗana rai? Ɗana gudan zuciyata, gudan jinina, bana burin ga an ɓata masa rai. Ni da kaina da na haife shi ban ɓata masa rai ba sai ke. Zaro ido ya gami da nuna ta da ɗan yatsa cikin tsawa ya ce, to ba a yi mahalukin da zai Kwana kuma ya tashi ya ce tufata ya samu lafiya a birnin Gayu ya ce zai wulaƙanta gudan ɗana ba. Ba a nan kaɗai ba ke, a duk faɗin ƙasar nan babu wanda ya sai taɓa ɗana ya zauna lafiya. A wanda Daɗi ya daka mata ne yasa ta gigice ta ruɗe, ta tsorata sosai ga baki ɗaya ya cika mata ido. Ya ci gaba da cewa, tunda nake ban taɓa ganin ɗana ya so wani abu har haka a rayuwar shi ba, ban taɓa ganin sa a cikin wani hali ba, ban taɓa ganin ya so mallakar wani abu ya gagare shi ba, ban taɓa ganin tsoro ƙarar a idanunsa ba sai a yau. Rana ta farko da ya so abu har cikin zuciyar shi da gaskiya tsakani da Allah kenan, kuma bai nema ta hanyar faɗa ko tsawa da ƙarfi ko nuna isa ba. Don haka Sabir zai samu abin da yake so ko menene shi ciki ko da ke ce. Kullum ina cika wa ɗana burinsa na bashi abin da yake so. Haka kwanaki alƙawari ne masa zan bashi duk abin da ya nema a duniyar nan, don haka zan cika alƙawari na, zan ba wa Sabir abin da yake so, zan aura wa ɗana abin da yake so. Cikin da kakkiyar murya Dida ta ɗago ta kalle shi ta ce, ba na son ɗanka kuma ba zan so shi ba, don haka ba zan aure shi ba. Ni ba kaya ba ce da za ka yi iko da gadara a kaina ka ce za ka ba wa ɗanka. Ni mutum ce mai rai da zuciya da gangar jiki, ba wai yadda kake tunani ba ne. So don haka ba zan rayu da abin da ba na so ba. Ba Daɗi kaɗai ba, hatta ni kaina da kowa da ke falon sai da ya mamakin kalamanta. Ya kalle ta ce, wace ce ke, yar gidan uban waye? Me asalinki da tushenki? Waye ubanki a Najeriya? Su waye zuri'arki da har kika isa ki kalli tsabar ido na ki ce baki son ɗana? Murmushin takaici Daɗi ya ce, to zan nuna miki ni waye ne da isata da mulki na da nuna komai nawa. Zan aura wa ɗana ke ko kina so ko baki so. Yanzu ne na fara fahimtar abin da yasa ɗana ya haukace a kanki. Akwai wani abu guda ɗaya a tattare da ke, wani abu ne mai matuƙar girma na sirri. To a halin yanzu abu ne na musamman. Zan nuna miki isata da ikona yadda zan ba wa ɗana abin da yake so. Za ki ga yadda zan mallaka wa Sabir abin da yake so. Yana gama faɗan haka ya juya ya fice cikin fushi. Momi da Ibrahim suka bi bayan shi, yana magana da su yanzu, yana son magana da su kai, amma Farida ta je ta kula da Sabir, ta kwantar masa da hankali, zai bashi daɗin su, zai mallaka masa abin da yake so. Duk da haka suka amsa da to suka fice. Ibrahim hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba, damuwa ce ta bayyana ƙarara a fuskar shi, bai taɓa zaton al'amarin nan zai kai wannan matsayi a yanzu ba. Suna fita Daddi da ta fashe da kuka a ruɗe take cewa, inna mu bar birnin Gayu, inna mu koma ƙauye, ba na son birni, inna mu tafi. Kakarta ma fashewa da yi da kuka tare da cewa, gaskiyar ki Dida, mu tafi, wannan al'amari ya soma bani tsoro, mutanen nan za su iya aikata komai akan abin da suke so, za mu bar musu gidansu. Abin da ba su sani ba shine Daɗi na fita ya ba da umarni a rufe duk wani ƙofofi na birnin Gayu gaba ɗaya, a ƙara bodyguard, babu mai shiga babu mai fita ba tare da ya sani ba. Hakan kuwa haka suka bi ƙofofin birnin Gayu da suka sani duka a rufe, babu hanyar fita. Haka suka haƙura suka dawo. Duk da haka Dida bata karaya ba, ta kira Ibrahim a waya, babu dama ya ɗauka saboda yana tare da Daɗi. Sabir kuwa wayan shi bata ma shiga bare ta sa shi ya buɗe musu. Suka rungumi juna ita da innanta suka fashe da kuka. A ɗaya ɓangare kuwa a can cikin gida kuwa Daɗi ne ya sa Momi da Ibrahim a gaba da tambayoyi akan Didar da asalinta da inda ta fito da danginta da komai da yadda aka yi ta zo birnin Gayo. Suka faɗa masa iya abin da suka sani komai da komai. Daɗi ya ce, to maza a tafi gidan ta bawa a je a ɗauko ta a daren nan, ta kai ku har ƙauyen inda mahaifin Dida yake, a tattaro su da mahaifinta da duk danginta da suke ƙauye a ɗauko su. Ibrahim bai so abin ba, babu yadda ya iya, dole umarni zai bi. Ta bawa kuwa tana cikin gida ta ga ikon Allah, dare dare manyan motoci jifa-jifai suka faka kofan gidanta, aka zo aka tattare ta kamar kayan wanki. Ibrahim ne ya ƙarisa gaban ta ya mata bayanin komai. Ikon Allah, wani abu sai masu kuɗi da mulki. Abin da ta faɗa a ranta kenan. To wannan kenan a cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 12. Al'amarin Sabir bai san me ke faruwa ba. Farida ta same shi amma bata faɗa masa komai ba, ta ci gaba da bashi baki da lallashi. Da ta ga abin ya mutsine shi sai ya tashi kawai ya kama sallah. Farida ta zuba masa ido tana kallon ikon Allah, har cikin ranta tana jin Sabir ya tana so ya mallaki Dida, ta ji tana matuƙar son Dida ta auri Sabir. Na zamo mai matuƙar son kai a wannan al'amari, ta faɗi haka a zuciyarta. Ba na ganin damuwar kowa sai na ɗan uwana, wannan kuskure ne babba. Burina Sabir ya samu abin da yake so, sannan Idan Dida alkhairi ce a rayuwar Sabir, ita ce macen da za ta iya kula da Sabir. Mace ce kamila mai nutsuwa wacce abin duniya baya gabanta, mace ce ta gari. Haka zalika za ta zame wa Sabir mace ta gari, uwa kuma na gari ga 'ya'yan shi, wadda za ta kula da komai, da za ta mai komai kamar yadda za ta samar da al'umma a cikin nan, za ta gyara tarbiyyar birnin Gayu. A cikin birnin Gayu za ta kawo canjin rayuwa da tarbiyyar birnin Gayu baki ɗaya. Allah ka tabbatar da alkhairi a tsakanin Sabir da Didat. Washe gari da safe kuwa aka je aka iso da Malam Audu tare da matarsa da wasu tsirarun danginsa da suka rage a birnin a can, aka shigo da su birnin Kano. Kai tsaye sun sake baki suna kallon ikon Allah. Cikin wani haɗaɗɗe dan ƙareren gida aka yi musu masauki inda ba su taɓa zato ko tsammani rayuwarsu a ciki ba. Wanka suka yi, aka ba su suturu kyawawa masu kyau suka saka, abinci iri-iri da duk wannan hidima da ake, Ibrahim ne ke kula da su. Bayan sun samu nutsuwa sun kimtsa, Alhaji ya sa aka kira su domin ganawa da su. Ya kalli Malam Audu ya ce, na san dai baka san ni ba kuma baka san komai a kaina ba, amma ba za ka rasa jin labari na ko sunana ba. Haka zalika kuma baka san dalilin kiran da na yi maka ba. Na ji labari baka da wata sana'a ko kuma aiki sai na zama kawai. A halin yanzu baka da halin yin komai, don haka nake so zan maka babban gata idan kana so. Malam Audu ya dan sun koyar da kai, jiki na rawa, ce, godiya nake Alhaji. Ban san wani irin godiya zan maka ba. Mutumin da ke wahala waye zai ki rayuwar daɗi? Alhaji ya dariya ya ce, to da kyau Malam Audu, wannan gida da kake gani duk girmansa da duk abin da ke ciki mallakinka ne, halak malak naka ne. Za ka yi rayuwarka har ƙarshe da kai da iyalinka har abada a cikinsa da sauran 'yan uwanka. Bayan ka mutu magada su gada. Sannan akwai tsabar kuɗi, zunzurutun kuɗi da na baka, ₦10 miliyan domin kai kasuwanci da su. Duk abin da kake buƙata kuma kai tsaye za ka iya gani na ka faɗa mini buƙatarka. Malam Audu numfashinsa ne yake shirin ɗaukewa saboda gigita, ya ga kuɗin da bai taɓa ganin yawansu ko a mafarki ba. Ga dan ƙareren gida. Ya mutsuke ido domin ya fahimci ko dai mafarki yake yi ne. Ya kwantar da kai yana godiya ga sauran jama'a. Yana ta godiya ga Alhaji shi da sauran jama'a. Sannan ya ce, Alhaji, me dalilin wannan kyauta idan ba za ka damu ba? Alhaji ya dariya ya ce, ka yi tambaya mai kyau. Akwai dalilin wannan kyauta ƙwarai da gaske, ba haka kawai na baka ba. Ni ɗan kasuwa ne, ba na yin abu saboda wani abu sai don riba. Ba wani abu nake so a gare ka ba illa ɗaurin auren ƴar Khadija da ɗana Sabir ranar Laraba nake so a ɗaura. Ina son ka bani ita. Da fatan ka fahimci dalilin kyautar da na yi maka. Ni babban mutum ne mai matuƙar kuɗi da suna, mai girma da mutunci a duniya. To don haka na yi ƙoƙari ne ma wannan maka wannan kyauta ne domin kar jama'a su fahimci halin da sirikina yake ciki na talauci da ƙazanta da rashin abin yi. Kaya masu kyau da komai da komai, duk wani abu ka yi sallama da talauci. Malam Audu ya washe baki ya ce, oho, ashe daidai da a gidanka take aiki. Aiko tana mana kyauta, tana aika mana abin kashewa, yarinya yar albarka, a dalilin ta mun samu arziki. Allah ya mata albarka. Muna godiya Alhaji, ko yanzu kake so za a daura auren nan? Ya yi murmushin samun nasara, ya dubi Malam Audu ya ce, akwai fa yar matsala kaɗan. Ka yi ƙoƙari ka fahimtar da yarka ya zama dole ta auri ɗana. Haka zalika ta bashi farin ciki. Idan ba haka ba zan kuntata muku rayuwarku da kai da ita da kakarta da duk danginku, sai na hana ku zama cikin farin ciki. Ya miƙe ce, ne zan tafi, zan sa a kawo maka su domin ka fahimtar da su. An yi an gama Alhaji. Ai wannan aiki mai sauƙi ne, yadda ka ce haka za a yi shi. Da kyau, ni na tafi. Har bakin mota Malam Audu ya raka shi yana godiya, ya dinga murna yana washe baki, yana zagaye gida tare da yabawa, yana yardar wa kansa nasa ne. Ashe da alkhairi ce a gare shi ya kore ta ya wulaƙanta ta. Shin ya ma zai soma fuskantar ta, ta ya zai soma har ma ta yadda da auren nan? To amma fa ba zai yadda ya rasa wannan dukiyar a banza da wannan bananzan ba. Ni fa ubanta ne kuma ya zama dole ta yi min abin da nake so. Dadi na koma gida ce Ibrahim ya ɗauko Dida da kakarta ya mai da su wurin mahaifinta, ya tabbatar kuma an sa tsaro a gidan domin kar ta gudu. To Daɗi ya faɗi haka cikin ladabi ya nufi ɓangaren su Dida. Lokacin da ta gan shi ta yi tunanin taimakon su ya zo, idan haka bata masa musu ba suka shige mota tare da inna suka tafi. Tunda suka shiga mota kuka take, idanunta ya kumbura luhu-luhu, wadda hakan ba ƙaramin karyar da zuciyar Ibrahim ya ba. Ya ji wani irin bakin ciki da tsanar kansa ya kama shi, jiya kamar ya sa hannu ya ihu cikin tsananin zafin rai ta ce, gidan ta bawa za ka kai mu, daga nan za mu shirya mu wuce ƙauye. Ɗaure fuska ya yi kai tsaye ce, ba umarninki nake bi ba, don haka ba zan kai ki inda kike so ba, inda aka umarci na kai ki zan kai ki. Me kake nufi da inda aka umarce ka?
Ihu ta fashe da shi, amma ko kula ta bai yi ba. Inna ta sa hannu ta rufe mata baki ta ce, "Dida, ki rufe wa bakinki. Kar ki ɓata muryarki da hawayenki a banza. Tun jiya kike kuka, lamarin nan ya wuce saninki da tunaninki. Yanzu Ibrahim ihunki ko hawayenki ba zai taɓa shi ba. A halin yanzu ƙaninsa da ubangidansa su ne kaɗai a gabansa, don haka ba zai taɓa damuwa da damuwarki ba. Ki haƙura kawai mu isa inda za mu je." Yana isa gidan ya shiga ya rufe musu, ya nuna ya buɗe musu ƙofa, ya fita ya ja motarsa ya fita ba tare da ya kalle su ba. Ya ƙara jan kunnen mai gadin gidan kar ya yadda ya bari su fita. Nan Dida da Inna suka kama juye-juye suna kallon ikon Allah, ba su san inda suke ba, ba su san me ke faruwa ba. A nan ɗin ma ina muke ne Inna? Dida ne ta faɗi haka cikin kuka. Nan ko nan gidan ubanki kike. Suka ji muryar Malam Audu suka juya da sauri tare. Dida ta kalle shi da mamaki. "Baba?" Ta faɗi haka cikin mamaki. Inna ko magana ma ta kasa yi saboda kaɗuwa, da ƙyar ta ce, "Me ke faruwa ne? Me kake a nan? Yaushe kuma ka zo garin Kano? Ku iso ciki ku zauna, zan muku bayani." Kamar yadda za su shiga kamar ba za su shiga ba, haka suka shiga. Ya fara musu bayani, ya ƙara da kwantar da murya yana neman gafara da roƙonsu akan su yafe masa abin da ya musu tun shekaru masu tsawo da suka shige. A nan ne ko inna ta kafe inda ta hau bala'i, inda take shiga ba nan take fita ba, ta zage shi ta ci masa mutunci. Yanzu ma nadamar ai ba na zuci ba ne, ganin Dida ta masa amfani ne da abin duniya shi yasa ya neme ta. Kuma duk bala'in Dida ba za ta auri wadda ba ta so ba. Nan fa rikici ya kaure, ce idan ba ta aure shi ba sai dai san ba za ta ji daɗi ba a rayuwa. Kuma muddin bata auri Sabir ta daɗi ba, za ta aure shi ta dole, gara ma su sani aure fa daren ba fashi. Ran Inna ya ɓaci, suka yi ta sa'in sa yayin da aka bar Dida da kuka kamar ranta zai fita. A wannan wani irin hali rayuwa take ciki ne? Sabir ubansa ne ya saya masa farin cikinsa, yayin da ita kuma nata uban ya sayar da farin cikinta. Dama wannan shine yanayin rayuwar da muke ciki. Wannan shine abin da ke faruwa a rayuwarmu na yau da kullum a duniya a halin yanzu. Masu kuɗi da mulki suna amfani ne da talauci da rashin mu, suna sayar da mu, suna kuma sayan abin da suke so a wurin talakawa, yayin da talaka kuma saboda kunci da talauci da ta yi masa katutu ne zai sa ya sai da komai. Shikenan Alhaji ya gama da ita, ya yi nasara a kanta tun da ya haɗa ta da mahaifinta. In nake rabu da shi, babu yadda zan yi. Dida ne ta faɗi haka cikin kuka. Na ta ce, "Dida, ba zan taɓa bari a miki auren dole akan abin duniya ba. Idan ke kika nemi shiga tsakanina da ‘yata ko kika ce za ki raba ni da ita, to zan ƙwace ‘yata." Malam Audu ne ya faɗi haka cikin halin ko in kula tare da nuna isa da izza wai ‘yar shi ce. Wadda wannan maganar da ya faɗe ta ya baƙanta ran Inna har za ta tafi ta bar masa ‘yarsa. Dida ta durƙusa kuka take tana roƙonta akan kar ta tafi ta barta. Babu yadda ta iya, ta koma ta zauna, ba za ta iya tafiya ta ƙyale ta ba. Haka suka shige gida, zuciyarsu na musu kunci da baƙin ciki da ɓacin rai. Malam Audu ya dariyar samun nasara game da sa mata albarka a wurinsa duniya sabuwa. Bayan sallar azahar mahaifin Sabir da kansa ya je ya kai masa manyan kaya masu kyau da tsadan gaske ya bashi yasa. Ibrahim ne ya taimaka masa suka shirya, ya matuƙar kyau, dama shi mai kyau ne ya ƙara kyau. Sabir ya fito ango sak, mahaifinsa ya masa albishir da cewa ɗaurin aurensa da Dida, mahaifin Dida ya amince, ita ma ta amince. Wani ihun murna ya rungume ubansa cikin tsananin farin ciki. "Na gode Daddy, thank you so much, ka min albishir ɗin da baka taɓa min irinsa ba a duniya." Tare ya tafi rungume mamarsa, yayarsa kai, yana ihun murna cike da jin daɗi. "Sister, Dida ta amince da aurena." Ya faɗa kan cinyar Ibrahim. "Uncle Ibrahim, Dida tana so na yanzu, ta amince da aurena. Ni Dida ke so saboda ta san na fi kowa son ta. Allah ya amshi addu'ata, na gode maka ya Allah." Hawayen farin ciki ya zubo daga idon mahaifinsa, ganin farin ciki da kwanciyar hankali a tare da Sabir ya fi komai daɗi a wurinsa. Ya kama hannunsa, "Zo mu je ka ga cikar burinka." Mota suka zauna tare da baban shi Ibrahim da direba a gaba suka tafi. Sabir na ta waya yana faɗa wa abokanansa da ‘yan uwansa na wurin uba da na uwa, har ya rasa yadda zai sa kansa da murna, sai kwanciya ya jikin uban shi yana masa godiya tare da dariyar farin ciki. Ba shi da buri ko wani abin da yake so illa ya gan shi a jikin Dida ta amince. Gashi nan gashi ta farin cikin shi. Ƙarfe 3 daidai aka ɗaura auren Dida a cikin gidansu wadda Dr. Suleiman ya ba wa mahaifinta. Kasancewar ba shiri.
Ba wani mutane da yawa da suka yi, sai manyan abokanan kasuwancinsa da wasu manyan ƙusoshin gwamnati da 'yan uwansa na kusa. A ɓangaren Dida kuwa mahaifinta ne, sai kawai 'yan uwansa guda biyu, su ma domin su shaida ne da ɗaurin auren Dida da Sabir. Jama'a da dama sun yi mamaki, amma babu damar magana. Nan ma nan aka ci gaba da labarai. Abinka da masu mulki da naira a ƙasar Najeriya, kafin ka ankara manema labarai sun cika ƙofar gida, kowa da tambayar da yake da fatan alkhairi. Haka zalika Sabir, inda ya dinga jin farin ciki, ya mallaki abin da yake so, tamkar ya mallaki duniya da abin da ke cikinta ne a ƙarƙashin ikonsa baki ɗaya. Dariyarsa ya ƙi ƙarewa, farin cikinsa haka haka, haƙoransa sun ƙi rufuwa. Kana ganin sa ka san yana cikin farin ciki da jin daɗi. Nan ya haɗu da su Nura da Salim, suna ta masa tsiya saboda tunowa da yadda suka haɗu da Dida da irin tsanar da ya mata, yayin da ya yi murmushi ya ce, "Yanzu na fi kowa son Dida a duniyar nan baki ɗaya. Allah Allah nake na ga gani ga Dida, ji nake kamar na shekara ban ganta ba. Yanzu yau zan ga Dida a matsayin matata. Shin ya zan fara rayuwa? Ya za a je wajenta? Me zan fara yi mata? Me zan ce mata? Me zan nuna mata? Me zan yi mata? Kuka ko dariya?" Suka kwashe da dariya. Nura ya ce, "Rungumar ta za ka yi tunda matarka ce." Haka suka ci gaba da wasa da dariya. Alhaji yana kallon shi inda ya zo kama ɗansa, ya yi niyyar ƙara masa mamaki akan wanda yake ciki yanzu. Sai da suka yi sallar la'asar sannan jama'a suka watse suka nufi birnin Gayo, inda Alhaji ya ce wa Sabir, "Kar ka damu, za ka samu Didarka a gidanka, za a gama komai." Gida ya cika da 'yan uwan Dr. Suleiman da na 'yan uwan mahaifiyar Sabir domin taya shi murna, yayin da wasu ke mamakin aure lokaci guda. Irin tsananin son da yake mata ne kuwa har ya kasa ɓoyewa, mutane ke mamaki, ya fito ƙarara. Farida ce ta nufi gidan su Dida domin kuwa ta shirya ta kamar yadda Daɗi ya bata umarni ta shirya ta tafi kowace amarya kyau, tare da masu kwalliya da kuma diresin ta tafi. Inda suka je an tarbe su ba yabo ba fallasa. Duk da Dida ba ta son auren a zuciyarta, amma ta ji daɗin ganin ranar ɗaurin auren ɗin, yayin da inna ma ta ji daɗin ganin auren da Dida da za ta yi da ranta. Wannan shine burinta na zahiri. Auren Dida ya zo mata fiye da zato da tsammaninta, tun da kafin a ɗaura auren Dida ke kuka har aka gama ɗaurin auren. Inna ne ke mata faɗa da nasiha da nuna mata ya zamo dole ta rungumi kaddara, ta rungumi mijinta hannu bibbiyu, ta rungumi aurenta, tunda ta yi sa'ar mijin da yake matuƙar santa. Ta fashe da kuka ta faɗa jikin inna tana, "A'a inna, auren wanda baka so a rayuwa, mutumin da baka son shi, shine babban bala'i da tashin hankali." A wannan hali Farida ta shigo ta same su, ta fahimci halin da Dida ke ciki, kuma babu abin da za ta yi, kuma abin da ya faru ba mai sauƙi ba ne a gare ta, amma kawai haka ta daure ta ci gaba da yin abin da ya kawo ta, tamkar bata san me ke faruwa ba. Gyara suka yi wa Dida sosai, tun daga kan jiki da komai da komai da sutura da takalma. Ta fito amarya sak, ta yi wani irin haske da kyau. Komai nata ya sauya ba kaɗan kaɗan ba. Nan Farida ta sallame su, ta ja ta gefe cikin guda cikin wani wuri guda, cikin sanyin murya ta dinga bata haƙuri, tana nuna mata cewa ta san ba a mata adalci ba kuma ba a kyauta mata ba. Ta kalle ta da kyau, ganin kukan da take, "Na fahimci halin da kike ciki, na san ba a miki adalci ba, amma don Allah ki haƙuri da abin da ya faru. Babu mai canza miki ƙaddaranki. Na san ba ki son Sabir, amma Sabir yana son ki tsakani da Allah da kuma zuciya ɗaya. Dida, he is innocent, ba shi da laifi. Abin da ya faru Daɗi ne ya tilasta miki. Sabir bai san dole aka yi miki ba, yana can yana ta murna. Halayyan Sabir na son zama da ke yana damuna. Sabir fitinanne ne, amma a kanki ya sauya komai. Sabir akan abin da yake so yana da fitina ba kaɗan ba. Dida, ba laifin shi ba ne, haka ya taso, haka ya girma, bai san ya nemi abu ya rasa ba a rayuwa, bai san wahalar neman abu ba. Ban san ta ya zan miki bayani ba, saboda ni da Daɗi da Ibrahim muna nema masa abin da yake so. Ke ce abu na farko da ya nema bai taɓa samu, bai samu ta daɗi ba. Dida, don Allah ki yi haƙuri ki kula da Sabir, kar ki hukunta shi akan laifin da ba nashi ba. Na san na zamo mai son kai, babu yadda zan yi Dida. Sabir shine rayuwarmu, farin cikinmu da ni da Daɗi da sauran familin mu, yayin da kuma ke ce rayuwar Sabir da farin cikinsa da komai." Ta ɗago da jajayen idanunta ta kalle ta tace, "Ni kuma nawa rayuwar fa? Me yasa ba a yi duba da adalci a tawa rayuwar ba? Ya kike so na yi da nawa rayuwar? Ya kuke so na yi da nawa rayuwar da farin ciki na? Kenan ni ba mutum ba ce? Ko ni babu zuciya a ƙirjina da ban san farin ciki ba? Ta ya za a yi na sadaukar da rayuwata da farin ciki na a kanku?
Bayan ba ku yi duba da nawa ba? Za ki iya bani mijinki? Za ki iya mallaka min Ibrahim? Farida ta zaro ido cike da mamaki take kallon ta. Ba ni amsa mana. Za ki iya rabuwa da Ibrahim ki mallaka min shi? Rana ta farko kenan da Farida ta nemi amsar wani abu ta da aka nemi amsar wani abu ta kasa bayarwa. Hankalinta ya tashi fiye da na Farida. Ta kau da kai ta ce, lokaci yayi da za mu wuce. Ta lura hawayen idanunta sun daina zuba, idanunta ya bushe, don haka zan gaya miki gaskiya. Mu wuce. Ki gyara mu wuce. Ku riga kun busar mini da hawayen idanuna daga yau. Ba za ku sake ganin hawaye daga idanun Dida ba. Ku ne za ku shirya zub da hawaye, kamar yadda dukanku kuka taru kuka sa ni na zub da hawaye. To hawayen idanuna sun bushe, a halin yanzu naku ne zai fara zuba. Lokacin ku ne, nawa ya wuce. Za ku ga yadda zan sa ku kuka da zub da hawaye. Za ku ga yadda zan ƙuntata muku rayuwarku. Za ku ga yadda zan sa ku baƙin ciki da nadama da dana sani a wannan abin da kuka yi min. A gyara mini kwalliyar mu tafi. Za mu je birnin Gayu. Ina matuƙar sauri da zumuɗi domin na haɗu da mijina Sabir. Kalaman Farida da ta yi na ƙarshe ne ya sa jikin Farida, kalaman Dida kai da ta yi, ya sa jikin Farida ya yi mugun sanyi, jikinta ya soma tsuma da ɓari. Kamanninta sun sauya, sun razana, yayin da Dida kuwa kamanninta sun bata tsoro. Cikin sanyin jiki da tunani ta ƙarisa gare ta suka tafi. Hankalin Farida ya yi mugun tashi, yayin da Inna mai fura kuka kawai ta har ta gode wa Allah. Ta bi Dida da addu'a da fatan alkhairi, yayin da kuwa ta yi niyyar komawa a ƙauye a washe gari. Kai tsaye suka wuce gidan Daɗi, inda ya shirya wa Sabir rayuwa a birnin Gayu, gidan da babu irinsa kaf cikin faɗin birnin Gayu. Farida ma ta mata rakiya har ɗakinta, ta fito da sallama ba tare da wani sallamar kirki ba. Dida ta tsaya tana kallon tsarin gidan da tsarin da aka yi masa da dukiyar da aka kashe a gidan da yadda aka tsara shi. Abin ba a cewa komai, very classics. Nan fa ta kifa kai ta faɗa tunani, domin a halin yanzu babu sauran kuka. Bayan isha'i, Dadi da kansa ya jawo Sabir ya rako shi har ƙofan gidansa. Farida na son yi masa magana amma babu hali, saboda yadda ta ga yana tsananin murna da ɗoki domin ya ga Didarsa. Ciki ta koma tana neman Ibrahim domin ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ta neme shi ta rasa a gidan. Ƙofan ɗakin Sabir, gidan Sabir, Daɗi ya kalle shi ya ce, ga gidanka Sabir, ga gidanka, ga Didanka, ga farin cikinka. Go to your external happiness. Sabir ya rungumi Daɗi yana matuƙar murna da farin ciki da jin daɗi. Allah ya bar min kai Daɗi na. Amin. Daɗi ya faɗi haka cikin dariya ce, je ka, go and enjoy your life, be happy. Nan Sabir ya sake cika da farin ciki ya cikin gida da gudu. Daɗi ya bi shi da kallo yana jin daɗi da dariya. A lokacin ya ji kewar mahaifiyar Sabir ya zo mishi. Allah ya ji kanki, Allah ya ji kanki da rahama Fatima. Nan juya ya koma yana jin wani nutsuwa da kwanciyar hankali, ya ba wa Sabir abin da yake so. Allah sarki. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Birnin Gayu, littafi na 12, wanda shi ɗin ma na zo matakin ƙarshe da zan dakata. Allah sarki. Rayuwa kenan. Shi yana murnan ya bashi farin ciki, bai san nan buhun bala'i ya ajiye mishi ba. Tabbas Dida ta shirya mishi. Koma menene, mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. To shi kenan, mu ƙarisa ɗan abin da ya rage a cikin littafin Birnin Gayu. Tun daga falo ya ji wani irin ƙamshi mai matuƙar daɗin gaske mai tada hankali da kashe jiki. Tafiya yake tare da limshe ido yayin da son da ke ƙara ritsa shi a ransa. Kai tsaye wuce ɗakin da ya san zai same ta. A can ya hango ta tsakiyar gado tana zaune. Dida ya kira sunanta cikin ruɗani da shauƙin so. Ta ɗago ta kalle shi, ido ido ya sa mata, ya ga ta yi masa wani irin kyau da ƙwarjini. Ya ƙara jin ta tana ƙara shiga ran shi, son tana ƙara ratsa shi ta kowane yanayi, yana tsima shi. Da gudu ya isa gare ta ya faɗa jikinta yana hawayen farin ciki, yana shakar kamshinta, yana jin son tana ƙara bin kowane ɓargo da tsoka da jijiya na jikin shi wadda bai taɓa jin irinsa ba a zuciyar shi. Dida ina son ki, Dida ina son ki, ke ce rayuwata. Ya faɗi haka cikin ƙasa da murya, ya kai bakinsa dab da kunnenta yana faɗa mata maganganu masu ratsa jiki da zuciya. Yana jan numfashi ya ja fasali ya sumbace ta a kunne. Tsigar jikinta ne ya tashi, ƙamshin turarensa ne mai daɗi ya sa ta soma Jin wani yanayi ya fara kashe mata jiki. Bata ankara ba kawai ta ji yana shafa ta, yana ƙoƙarin kai bakin sa nata. Take ta ji wani hanzari ya zo mata, ta ture shi da ƙarfi ta miƙe tsaye. Ya ruɗe, hankalinsa ya tashi kamar zai kuka, ya ce, "Menene haka, Dida? Ba na son abin da kake min." Ta faɗi haka cikin ɓacin rai da ƙunar zuciya. "Ba na son ka ƙara taɓa jikina. Yanzu fa aure muka yi, Dida, ba kamar da ba. Yanzu fa ke matata ce." Kallon shi ta yi cikin wani irin yanayi tare da murmushin da zan iya kiran shi da na takaici, ta ce, "Ni matarka ce, amma ba na son ka. Ka ji ka ƙara sani. Please Dida, dan Allah kar ki min haka. Ke ce fa rayuwata. Idan ba ki so in taɓa ki, ba zan ƙara taɓa ki ba. I promise, na miki alƙawari ba zan ƙara taɓa ki ba, amma dan Allah kar ki ƙara ce ba ki so na." Gaba ɗaya ya ruɗe ya rikice. "Dida, kar ki tafi ki bar ni. Dan Allah kar ki ƙara tafiya." Tausayinsa ne ya kama ta. Gaba ɗaya ya karyar mata da zuciya, amma ba za ta fasa abin da ta yi niyya ba. Kallon shi ta yi lokaci guda har fuskan shi ya sauya, ya yi ja, ya rikice. Ta jawo hannun shi ta ce, "Zo ka zauna, kwanta kai bacci." Nan ta ɗora kansa kan cinyarta tana shafa kansa yayin da yana riƙe da hannunta ɗaya. Tausayinsa ne ya ƙara kama ta ba kaɗan ba, tamkar za ta yi kuka. A haka bacci ya ɗauke shi, tana kallon shi yana yin bacci. Bayan ya yi bacci kawai ta tashi. A gefen Farida kuwa, ta gama dube-duben duk inda take tsammani, bata same shi ba. Dabara ne ya faɗo mata, ta nufi ɓangare ɗayan nan kafin ta dawo. A nan ta yi sa'ar samun shi yana kwanciya da ƙunƙuni wuri guda, ga wani irin yanayi na kuka me yake mai tada hankali. A ruɗe ta isa gare shi. "Ibrahim, me ke damunka?" Take ita ma ta fashe da kuka. Ya juyo ya sauri rungumar ta, ta ƙara rungumar shi da kyau, kuka yake yi. "Ibrahim, yaushe ka fara ɓoye min damuwarka? Yaushe ka fara ɓoye min hawayenka, Ibrahim? Me yayi tsanani haka?" Bai ce mata komai ba, sai dai ta riga ta fahimci komai. "Na gane komai, Ibrahim, ka yi haƙuri akan abin da na yi maka. Haƙiƙa na kasance mai matuƙar tsananin son kai. Na jima ina addu'ar Allah ya kawo yarinyar da za ka so. Ban taɓa zato abin zai zo a haka ba. Na so ƙwarai kafin na bar duniyar nan na ga ka samu yarinyar da kake so ka aura." Ya kankame ta gamgame da cewa, "Ya isa haka yayata, kin san ina son ki, kuma ban taɓa yarda wai baki da lafiya ba. Za ki rasu ki bar ni? Mutuwa a hannun Allah yake. Duk da kina da kansa, ban taɓa kawo miki mutuwa ba. Na san jinyar da kika tsaya yi kina yi a Kanada kin samu lafiya. Zan rayu da ke cikin farin ciki. Ban taɓa tunanin bambancin shekarunmu zai zo har na so wata na aure ta wajen kin girme ni ba. Ina son ki, Farida. Abin da ya faru ya riga ya faru, amma ban so ya faru ba. Ban san yaushe san da ya shige ni ba. Ban san yaushe na fara son ta ba. Ban san yaushe ta shiga rayuwata ta mini ba zata haka ba. She touched my heart, she touched my life in such a way. Ban taɓa tunani ba. Na yi ƙoƙari na yaƙi soyayyarta, amma ban san abin ya fi ƙarfina ba. Ban san yaushe hakan ya faru ba. Na san dai na fara santa tun kafin Sabir ya so ta. A lokacin da na fahimci yana son ta ne kuma na yi ƙoƙarin dandatawa zuciyar da soyayyata, na yi ƙoƙarin mantawa da ita da soyayyarta. Na yi ƙoƙarin ɓoye miki da kuma ɓoye kaina, amma yau na kasa, na kasa. Ban san ya zan yi ba." Idanunta masu cike da damuwa da zub da hawaye na tunani, cike da so da ƙauna, cike da tambaya da tsana a gare ni suna bi na, sun hana ni saƙat. Zuciyata ta cika da nauyin santa, da nauyin laifin da na aikata mata, da nauyin rashin kunyar son matar ƙanina da nake. Zan rayu da wannan nauyi a kaina da zuciyata. Ka yi kukanka, Ibrahim, ka yi kukanka ko za ka samu salama. Ta faɗi haka cikin muryar kuka. Ka yi kukanka, ka yi kukanka, Ibrahim, ka yi kukanka mai isar ka, ba zan hana ka ba. Dole ne ma in taya ka kuka na babbar rashin da kai, ka yi kukanka. Take suka ƙara rungume juna cikin wani irin shauƙin so da begen juna, suna kukan baƙin ciki da tashin hankali dukansu. Tun yana jin motsin Farida har ya ji shiru, ɗago ta yi da sauri. "Farida!" Ya kira sunanta da ƙarfi yayin da ya gabata ma numfashi. Ya firgita sosai, ya ɗaga ta game da ɗaga hannunta, ya ga hannu ya sake ya koma ya faɗi ya rab. Hankalin shi ya yi mummunan tashi, gashi ba ta numfashi. Ya ƙara kiran sunanta da ƙarfi, "Farida!" A ruɗe yake, ya fita daga hayyacinsa.
Take shi ɗin ma ya zube sumamme a wajen. A ɓangaren Dida kuwa, lokacin da ta samu Sabir ya yi bacci, a hankali ta zame jikinta, ta tattara nata ina ta kayan da take buƙata, ta silale ta bar birnin Gayu baki ɗaya, tare da ajiye masa ‘'yar guntun wasiƙa a inda zai gani, ta bar birnin Gayu baki ɗaya. To ina ta tafi? Yaya Sabir zai yi idan ya tashi bai ganta ba? Me ke faruwa da Farida da Ibrahim da suka zube ƙasa sumammu ba numfashi? Yaya za su ƙare a wannan cakuɗaɗɗiya kuma rikitacciya ruɗaɗɗiyar dangantaka nasu? Duka amsoshin wannan tambaya naku yana nan a littafin Birnin Gayu, littafi na gaba, wato littafi na 13, wanda zai zo muku ba da daɗewa ba idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu aron rai da lafiya. Ina gaida duk masoyana a duk inda suke.